http://2023 census ad hoc, all in small letter, census ad hoc together kuma census ad hoc recruitment national population .gov.ng. Yanzu wannan taron da muka kira, muna ƙara yin bayani cewa yanzu an fara a ansar takardar application, me ake cewa, neman aikin wannan na wucin gadi da za a yi na ƙidaya baɗi. Yana cikin yanar gizo, kuma ina da guideline yanzu a nan zan rarraba muku. Kowa zai ga website ɗin da za a shiga, kuma zai ga ainihin ma'aikatan nan wane iri ake so da kuma qualification ɗin da ake buƙata. Duk ba sai mun riga mun tanadi su a guideline. Kowa ya bi ya gani, ya bi sannu sannu ya yi, saboda ita kwamfuta ba ta san mistake. In kai mistake zai tafi cikin mistake, so ba zai tafi daidai ba. Ina ƙara shawara ga su wanda za su nemi wannan aiki, kada su yi hanzari, su bi sannu sannu, daki daki, item by item, item by item, su tabbatar sun yi. Cikin abubuwan da muke buƙata, ina ta ƙara nanatawa, national identity number, NIN. Idan mutum ya shigar da ita, sai an tura NIMC, za su verify, su tabbatar da shi ne, kuma wannan number ta tafi da sunan da shi yake neman ya yi wannan aiki. Haka kuma ya tabbatar da account ɗin da zai ba da na banki na asusu nashi ne, saboda idan ya ba da wani ma abin ba zai tafi a daidai ba. Mun samu waɗanda suka nemi wannan wancan gwaji, suna ganin za su sa kuɗin su ya tafi account ɗin wani ya hidda, abin ba zai yiwu ba. Account ɗin nan na banki dole sai ya zama na shi wanda ke neman nan ne, kuma sai ya dace da national identity number ɗin shi. A bi sannu ƙwarai da gaske. Jiya nan wani ya neme ni yake tambaya, to shi fa ya so ya shiga abin ya yi ad hoc, sai ya je ya sa staff. Da ya sa staff abin bai yi ba, ya dawo ya ce yana so ya maida shi ad hoc. Computer ta ce mashi ba zai yi ba, saboda ID number, NIN ɗin shi ta riga ta tafi can na ID ɗin shi, saboda haka ya yi losing opportunity. Na ce ban sani ba ne ma, sai na bincike idan wannan gyaran yana yiwuwa. Amma dai abin da yake da muhimmanci, mutane su gane cewa a bi sannu, kada a yi hanzari, saboda website ɗin nan zai zama buɗe daga nan har Disamba. Nawa ga wata? Ina jin 28 Disamba ko har ƙarshen shekara kenan. Saboda kada mutum ya ta dare ɗaya sai ya gama, sai ya je ya mistake. Idan ya mistake zai ɓata application ɗin shi. A bi sannu sannu, abin duka simple ne, ba wani abu. Kamar yadda za ka ɗauki waya ka yi, kuma ana ma za ka iya da wayan ka ka yi. So kada a yi wahala, kada a yi abin ga inda ba service, a tafi inda service yake, yadda abin zai tafi lafiya lau. Shi sa nake kira.